ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma kamar kullum muna tare da malam dangane da tambayoyinku na wannan shiri mai albarka na auratayya. Za a karanto kuma insha Allahu malam zai ba da amsoshin su. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da abin da ya shafi shirin da ya riga ya huce, mai tambaya yana ƙara tambaya akan abin da ya shafi sadaki wanda za a auri mace. An san dai sadaki namiji ne yake ba da shi. Wai Allah gafarta malam, tsadarsa shi ya fi albarka ga aure ko kuma ainihin sauƙinsa?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka faɗa, Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce wa atun nisa saduqatihinna nihla.
Mm.
Ba tare da ya masa iyaka da yawa ko kaɗan ba. Wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza.
Mm.
A cikin waɗannan ayoyi guda biyu Allah ya maganan sadaki, kuma ya ce a wani gurin bai masa iyaka ko da kaɗan ko da yawa ba.
Na'am. Haka.
Kuma kamar yadda muka yi bayani cewa sadaki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin a ba da shi da yawa, wani gurin a ba da lokaci kaɗan.
Mm.
Kuma mun yi bayani cewa sadakin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa wani lokacin kaga yana da yawa, wani lokacin ka gan shi kaɗan. Daga ci akwai sadakin Ummu Habiba, wanda shine muka ba da misali da shi cewa an ba da wato uƙiya 40, shine wato 4,000.
Mm. Mm. Mm.
4,000 kowane 100 uƙiya ɗaya, kaga 100 sau 40 shi yake ba da 4,000, wanda kuma shine mafi tsadan sadaki na cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Mm. Haka.
Ko da yake wannan an ce Najashi ne ya biya shi yasa aka biya sadakin da yawa.
Mm. Mm.
Amma an tambayi Nana Aisha nawa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karɓa sadakin matansa, ta ce uƙiya 12.5.
Mm.
Uƙiya 12, uƙiya 12.5.
Uƙiya 12 da rabi. Mm.
Sannan a Sayyidina Ali lokacin da aka yi nasa auren an bayar da wato sulken da yake amfani da shi, shi ma an masa kuɗi da cewa ya kai dirhami 400.
Haka.
To wannan dirhami 400 shine za a shiga kasuwa za a iya tantancewa nawa ne dirhami yanzu kowane ƙwaya ɗaya. Ta nan ne za a iya gano kuɗin da kowane dirhami yake da shi guda ɗaya, in aka ninka shi sau 400 to shine zai ba da yawan sadakin da aka bayar na wato mafi yawan 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi ko mafi yawa abin da ya ba matansa in muka ɗauke ita Ummu Habiba, wanda ita sadakinta ya zama ninkin ba ninkin, domin ita naka ya kai 4,000, wanda shine buga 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 wannan misali akan sai ya ba da miliyoyi da sauransu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Wai. Haka.
So sadaki a wajen malaman fiqihu, a wajen Imam Malik sadaki ba shi da iyaka a sama, amma ya masa iyaka a ƙasa da rubu'u dinar, saboda yana ga dukiyar da take da kima ita ce wacce in an sace ta za a iya yanke hannu.
Mm. Haka. Haka. Mm.
To idan har ɓarawo ya saci dirhami rubu'u dinar za a yanke masa hannu, ya kamata a ce kimar sadaki ta kai abin da da ɓarawo zai sata za a yanke masa hannu.
Mm. Haka.
Shine alaƙar wato nisabin yanke hannu da kuma sadaki.
Sadaki haka.
Sannan a wajen Abu Hanifa yana masa asharu dirahim, yana cewa dirhami 10 ma ya isa, kamar 20,000 kenan, shi a gurinsa ya isa.
Mm. Mm. Mm.
To wasu kuma malaman kamar Imam Ahmad da Abu da Imam Shafi'i suna ga sadaki bai da iyaka a sama, bai da iyaka a ƙasa.
Mm. Mm.
So ya dangana ga ƙarfin mutum da samunsa da wadatarsa.
Haka.
Kaɗan ɗin wani ai yawan wani ne.
Yawan wani ne gaskiya ne.
Wani zai ba da miliyan 10 amma kaɗan ne.
Haka.
Wani zai ba da 10,000 ko mai yawa ne.
Haka.
Wani zai ba da 100,000 ya bayar da yawa. Wani zai bayar da miliyan 10 ya bayar da kaɗan.
Haka.
Saboda haka kowa kamar yadda ya ce wato auren da ya fi albarka shine wanda ba a matsa wa mutum ba.
Mm.
Ma'ana a ba mutum dama. Yanzu zaka ga sai a zo a biki a kama gidan biki miliyan 5, a yi walima miliyan 5, a cashe miliyan 10, amma an zo aure sai a ce sadaki 50,000.
Haka. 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 Kasan haka ne. Haka yake faruwa yanzu.
Ka gani? To duk can kuɗin an zuba su a can an kashe su a inda bai dace ba.
Inda ma bai dace ba. Haka.
Nan kuma an zo wajen auren sai kuma a kawo ɗan 100,000 ko 10,000 a ce shine sadaki.
Shine sadaki haka.
Wanda sadakin nan fa shi fa kaɗai mace take mallaka a cikin aure.
Haka.
So kaga sadaki zai iya bata mota, zai iya bata gida, zai iya bata fili, zai iya bata saniya, zai iya bata rago, zai iya bata fili, zai iya yi mata wani abu na bajinta wanda za ta gina rayuwarta a kai.
Mm. Haka.
Zai iya bata gida A ce wannan gidan ga takaddun gidan, ga sa hannu, ko wannan filin shine sadakinta.
Haka.
Kaga wannan mace za ta fi samun kima da daraja cewa abin da aka bata yana da kima a lokacin da aka aure ta.
Haka. Mm.
In ko mutum bai da hali, ya ba da gwargwadon samunsa da gwargwadon wadatarsa.
Haka.
Saboda haka kaga yanzu sadaki kenan zai iya yin yawa, zai iya yin kaɗan, kuma yawansa da kaɗan nisbi ne, ya dangana ga wani a gurinsa ya masa yawa, wani gurin kuma a gurin ya masa kaɗan, wani gurin kuma ya masa kaɗan, wani kuma ya masa yawa.
Mm. Yi masa kaɗan. Gaskiya ne. Haka yawa.
So saboda haka za a duba halin mutum ne da wadatarsa da samunsa da al'adar gurin da kuma abin da macen za ta amfana da shi wanda zai zame mata alheri.
Haka. Mm.
Kuma Allah yana sa albarka a cikin abin gwargwadon abin da ya samu. Kaga akwai auren da aka yi shi da kalmar shahada,
Mm.
aka ce ya shiga musulunci shine sadakin auren, kamar auren Ummu Salama, Ummu Sulaimin da mijinta Talhat Dalha, Abu Talha.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Hakanan kuma kaga akwai auren da aka yi shi da Alkur'ani, wacce ta zo ta ce ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kanta, ya ce wani kawo sadaki, aka ce nemo ko da abin nan ne na bakin ƙarfe, zobe na bakin ƙarfe, ka gani bai samu ba, ya ce zai ba da gwadansa, aka ce in ka ba da gwadanka ta karɓa to ya za ka kai kuma?
Mm.
Saboda haka ƙarshe aka ce ya koya mata Alkur'ani, suratul Baqara, ko ya koya mata wani guri, shine wato an bashi ita saboda wani, wato sai zama ta'limul Qur'an, ta'limul ilm, shi ma yana cikin abin da za a iya ba da sadaki da shi.
Gaskiya ne. Sadakinta. Mm.
Ko kuma kisa Annabi Musa, kaga kiwo yayi na shekara 10 haka ba shi aure, kaga amfani ne da ita da iyayenta za su samu ya musu kyau.
Haka, haka. Mm. Haka.
Ko a ce kai gini, ko a ce ka zo ka koyar da ilimi, ko ka ɗauki nauyin iliminta, ko ka ɗauki nauyin karatunta, da yana cikin sadaki. Duk wannan zai iya zama wani amfani ne da ita za ta amfana da shi ko iyayenta su amfana da shi, zai iya zama wato wani juzu'i ne na sadaki.
Haka, haka. Allah ya sa mu dace. To Allah gafarta malam, dangane da abin da ya shafi aure. Sai aka yi bincike aka gane cewa shi wannan mutumin auri saki ne. To kuma shi yana nuna cewa yana son ta, ita ma tana son sa. Shin za ta yi shahada ta aure shi ko kuma a'a za ta tsaya dai ta binkita dai sosai? Kuma wace nasiha malam zai yi wa irin masu aure saki?
To da auri saki da auri fito duk suna faruwa. Mutum ba zai gane da mace mai auri fito ko mai auri saki ba sai ya gano dalilan.
To.
Wasu dalilan ɓoyayyu ne,
Mm.
ba za ka gane ba sai ka tattauna da wanda abin ya faru a kansa ko wacce abin ya faru a kanta.
Haka.
Akwai matar da aka yi ta zargin ta ya aure 8, kuma tana son ta yi na 9, aka yi ta yaɗawa a gari.
To. Mm.
Sai da ta zo muka tattauna da ita, take cewa malam, matsala ta har yanzu mutane ba su gane ba.
Mm.
Ina da wata matsaloli guda 3 wanda maza ba sa ganewa sai bayan aure.
Haka.
Daga ji tana da tsananin buƙata,
Wai.
ba kaɗan ba.
Haka.
Sannan na biyu, ba ta son ƙazanta.
Mm-mm.
Na uku, tana da fushi.
To. Da ita kaɗai.
Saboda haka ba ta gaya wa mazan waɗannan abubuwan sai an yi auren, sai kuma ta ga mijin ba zai iya gamsar da ita ba.
Ayya.
Saboda haka sai a rabu.
Mm.
Sannan wani shi ma kuma yana da irin wannan zarmewa, yana da tsananin buƙata. Wani kuma yana da wasu sharaɗinsa da wasu dokokinsa waɗanda yake sawa mace, waɗanda kuma za su bayyana.
Mm.
Ba dole ne yadda ake ɗaura aure a faɗa halaye in za a rabu sai an fito an faɗi dalilin rabuwa ba.
Mm. Mm.
Saboda haka yanzu kamar Al-Mughiratu bin Shu'ba wanda aka ce ya auri mata sun kai 70.
Ya salam.
Kamar Hassan bin Ali wanda ya auri mata sun kai 100.
Mm. A'a.
Har ma shi Ali bin Abi Talib to yake cewa kada ku sake ba Hassan aure.
To.
Mutane suka ce wallahi za mu ba shi.
To.
Domin mun san yana auren su da tsoron Allah, yana rabuwa da su da tsoron Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka ya aure su da wani dalili kuma ya sake su da wani dalili.
Dalili ya sa wani dalili ya sake su.
Mun san Hassan ba zai sa son zuciya wajen aure ba, ba zai sa son zuciya wajen rabuwa ba. Saboda haka musulunci ya kawo talaq, ya kawo kuma firak, ya kawo kuma nikah.
Wane mutum? Mm.
Saboda haka sai dai a duba a ga wanda niyyarsa na yin aure yana yin aure ne don ya dinga aure yana saki, to kaga wannan yayi mummunan abu. Wanda kuma wasu dalilai ne na shari'a ko na musulunci suka sa ya rabu da mace, to wannan kaga la yulamu alaihi, tunda Allah ta'ala faɗi cewa in ba za a iya zama ba a rabu, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani.
Mm. Mm. Aw tasrihun bi ihsan. Haka.
Kuma haka a cikin suratul talaq shi ma Allah ta'ala ya faɗa haka, istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintara.
Mm. Mm.
Allah ta'ala ya ce kana iya musanya mata da wata mata da wasu bisa wasu dalilai.
Mm.
Wani sharaɗin daga ɓangaren matan ne, wani sharaɗin daga ɓangaren mijin ne.
Haka. Haka.
Lokacin da muka yi auren nan da yawa wadda muka taɓa yi a Hisba, sai muka samu matsaloli a wasu local government, wasu ka zo za su rabu da mata.
Mm.
Mu kuma mun sa sharaɗi mutum ba zai saki mace ba sai ya bata 250,000.
Mm. Gaskiya. Wai.
So wasu da suka zo suka yi mana bayani, mu da kanmu muka yadda cewa lalle a raba auren.
Haka.
Misali, daga ciki akwai wanda tana yin farfadiya.
Ya salam.
Bata faɗa wa mijin ba, bata faɗa mana ba sai bayan an yi auren.
Mijin ba. Haka.
Kuma aka gano cewa ba zai iya zama da ita a haka ba.
Haka.
Akwai wanda kuma aka gano ba ta ƙoshi da mu'amala aure.
Ya salam.
Ba ta ƙoshi. Ta ko so dubu za a yi mu'amala da ita ba ta cewa ta gaji ko ya ishe ta haka.
Mm.
Sai daga baya gano cewa tana da wani ciwo ne a cikin kwakwalwarta wanda ya sa jijiyar da take mata satisfying ta riga ta tsinke.
Mm. Wane mutum.
Wata kuma tana yoyon fitsari.
Ayya.
Ta haɗe wajen fitsari da wajen abin nan.
Ayya.
So shi ma an yi ɗinki, ɗinkin bai zauna ba.
Eh. Ayya.
Wani tana da irin warin gaba ɗin nan.
Haka.
Sai bayan an yi auren aka gano.
Akwai mai warin ƙashi kuma.
Akwai mai warin ƙashi.
Haka.
Da sauran irin waɗannan abubuwa da dama cikin babul khiyar.
Mm.
Malamai sun lissafa wasu abubuwa da yawa har sun kai kusan 13 da bayan an yi aure in aka gansu an ba mutum zaɓi na arabu.
Mm. Mm.
Za aka samu wani sai an yi auren a gano ɗaya yana da hauka.
Haka.
Kuma lokacin haukan bai nuna ba.
Mm.
Ko kuma yana da baras.
Haka.
Ko namijin ko matar, ko kuma akwai kuturta ga namijin ko matar ba a sani ba.
Haka. Mm. Mm.
Ko shi mijin gabansa ya riga ya mutu.
Ya salam.
Ko ba gani ake ba, nuna shi za a yi kafin a yi aure ba.
Mm.
Aka tarar ya mutu.
Mm.
Ko ya tsinke.
Mm.
Kaga ko ba shi da marena.
Ya salam.
Ko baya haihuwa.
Mm.
Ko matar ba ta haihuwa.
Haka.
Duk waɗannan ɓoyayyun abu ne
Wanda yake sun shafi sai an zurfafa bincike.
Yauwa, sai an zurfafa. Ko yana gabansa ya wuce kima.
Ya salam.
A gane? Shi ma mace ba za ta iya juya ba.
Mm.
Ko yana da buƙatu mai yawa da ita ko ba ta da wannan buƙatun mai yawa.
Jurewa ba. Haka. Haka.
To waɗannan abubuwan za su iya sabbaba. Ko su ya zo tarar ita toshashiya ce.
Mm.
Ko ta cirin naman nan ya fito mata a gaba.
Mm.
Ko ta yi irin ƙashi ɗin nan.
Mm.
Ko ta haɗe ta ɓarke ta haɗe.
Mm. Mm.
Ko tana da warin ƙashi, ko tana fitar da wani ruwa mai wari daga gabanta.
Ya salam.
Ko kuma tana zubar da jini.
Mm.
To duk waɗannan abubuwa ne da ba ganinsu ake ba.
Haka.
Sai an yi aure wasu sai a tarar da su.
Haka.
Kuma ba abu ne da za a ce a gwada kafin a yi aure ba, sai bayan an yi.
Mm. Mm.
Wasu kuma sai halaye su ƙi haɗuwa.
Haka.
Shi mai haƙuri ne da mai faɗa.
Mm.
Mai haƙuri da mai faɗa.
Ba za a gauraye ba kuwa.
Wani kuma wani kuma wani zato ne kowa ya yi aka gina akan zaton, sai kuma zaton ya bayyana.
Mm. Ayya.
Ko shi ya mata ƙarya ko ta yi masa ƙarya, sai gaskiya ta bayyana.
Ayya. Ayya.
Kaga duk waɗannan abubuwa ne da ba ganin su za a yi ba sai an yi aure.
Ayya. Haka.
Wata ran ko ya ɓoye wani abu da take son ta sani, ko ta ɓoye wani abu da yake so ya sani, ko kuma tana da wani mummunan hali sai bayan an yi aure wani sai ga ya kama matarsa tana fasikanci, ko ta kama shi yana fasikanci.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Sai kaga kuma ba yadda za a yi dole a rabu, ko kuma shirka, ko wasu abubuwa waɗanda suke ɓoyayyu na wasu munanan halaye, duka waɗannan za su iya zama rabo.
Ya salam. Mm.
Amma in duk babu wani dalili haka kawai, to ba daidai ba ne mutum mace ta dinga yawan shiga tana fita, ko miji ya dinga aure yana saki.
Mm. Haka.
Amma akwai dalili, ba sai dole an fito an bayyana dalilin ba.
Mm.
Domin sirrin mace ne, sirrin namiji ne, ko da an rabu mutum ba zai shigo midiya ya ce ai matan nan kaza kaza gare ta, ko ita ta fito ce mijin nan kaza kaza gare ta.
Mm. Mm. Kaza kaza ba. Haka.
Tunda dai an ga ba za a iya ba an rabu, shikenan.
Mm.
Wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati.
Yughnillahu kullam min sa'ati.
In sun rabu kowa Allah zai buɗe masa nasa ƙofar.
Mm. Mm. To Allah ya datar da mu. Wai mai tambaya yana tambaya yana cewa wai na ji ana cewa galibin mace idan ta tashi haihuwa tana haifar babanta. Ma'ana tana haifar mai hali irin na babanta. Wai shin haka ne, musamman haihuwar farko?
To gaskiya ban san wannan maganan ba.
Haka.
Ana dai haihuwa, yaro zai iya ɗauko kowane irin hali, zai ɗauko kowace irin ɗabi'a.
Eh. Mm. Mm.
Shi yasa ai kaga ai a wajen aure ba ma uba ake duba ba tukunna.
Mm.
Amma fi duba 'yar da babata, dan uwa ta fi ma yarinya tasiri ma a wajen tarbiyyarta da ɗabi'arta.
Mm. Sama da uba.
Eh, kuma ya za ga babansa sai ya biyo babanta.
Gaskiya ne.
A gani ya kamata ya biyo babansa wanda ya haife shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba baban ba ya biyo kaka ba, ya tsallake ya tafi ɓangaren mata ko ɓangaren mata ma ya ɗauko babansa, ba ma baban mijin ba.
Eh, tsallake halin uba. Eh.
In kaka ne ya kamata ya biyo kakan mijin ne, ba kakan matar ba.
Mm. Haka.
Saboda haka wannan gaskiya ina ga kawai ko dai faɗa ce ta fatar baki ko kuma dai wani dalilin da mu ba mu sani ba.
To Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, lokaci ya cin mana a nan. Sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba mu ne muku sallama ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا.
على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.